Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the global digital community da take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Sunana Nura Alhassan. A cikin wannan bidiyo mun zo mu yi wa 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya da ke harka ta cryptocurrency da ma online marketing jan hankali da kuma ƙara faɗakarwa domin wato akan dalilan da ya sa da yawa yawan waɗanda suke harkoki na cryptocurrency ko wasu online marketing suke yin asara, wasu ake scamming ɗinsu. Wannan ba komai bane ba face barin wasu basic abubuwa waɗanda ba masu wahala ba. Harka ta cryptocurrency da online business babu abin da aka sani a cikinta illa alkhairi. Ba komai ake samu a cikinta ban an shiga sai alkhairi. Wato matukar mutum ya fahimci waɗannan basic abubuwa ɗin, to insha Allahu babu abin da zai samu idan ba alkhairi a cikinta ba. Zai kasance kullum kana cikin samun alkhairi ne mai yawa. Wato tunda harka ne na business, zaka sa ₦5 ya koma ₦100, ko ya koma ₦1000, ko ya koma ₦1 miliyan. Is possible. Ba a taɓa samun wani business a duniya da yake kawo irin wannan kuɗin kamar harkar crypto da wasu online marketing businesses ba. Amma sai gashi mu kuma da yawa mutanenmu wasu suna shiga da maƙudan kuɗaɗe suna rasa su, wasu ana scamming ɗinsu suna rasa abin da suka tara. To gaskiya, kamar yadda na faɗa, ba komai bane, barin basic abubuwa ne da muka yi tun da farko. Waɗannan basic abubuwa ɗin su ne waɗanda da yawa waɗanda duk muke kan nasara da waɗanda suka yi nasara a wannan harka ɗin gaskiya suka kama tun da farko. Wato ka fahimci abin, wanda fahimtar nasa ba wai ana nufin sai ka sami ilimi mai zurfin yawa ba. Don kuwa dukkanin waɗanda suka samu a cikin wannan harka ɗin sun sani babu wani lokaci da muka taɓa warewa muka fita wata ƙasa ko muka tafi wata university ko wata institution don mu koyi harka ta cryptocurrency ko kuma wani online marketing. Amma yau sai gashi Allah ya kaddara muna cikin rufin asiri kuma muna samun alkhairi. To ba komai bane ba, tsayawa da muka yi tun da farko muka fahimci waɗannan basic abubuwa ɗin. Kusan bayanai na gaskiya gaba ɗaya za su karkata ne akan harka ta cryptocurrency, wanda kuma dukkanin abin da zan buga mana misali da shi za mu iya kamanta shi da dukkanin sauran abubuwa da suke tafiya na harkan online businesses. Ba don komai ba sai don ita harka ta cryptocurrency ita ce wadda take ɗaukan hankali, take kuma ƙara jan hankali, mutane suke ƙara adopting nata. Kuma sannan mutanen da suke shiga cikin wannan harka ɗin ƙalilan ne. Wato idan yanzu za mu kasa Najeriya kaso 100, bai fi kaso 1 ba ne na cikin al'ummar Najeriya suka shiga harka ta cryptocurrency, wanda kuma harka ce wadda dole kowa zai shigo a yi wannan tafiya da shi, tunda harka ce ta samun alkhairi. Muna cikin wani yanayi na kuncin rayuwa da rashin wadatuwar arziki. Wannan hanya ce wadda za ta sanya mu kasance mu samu wadatar dukiya da yalwatuwar arziki a ƙasar mu. Saboda haka dole ne mu tsaya mu zage damtse, ƙarfi da fata, mu haɗa ƙarfi da fata domin ganin cewa an yi wannan abin yadda ya kamata, an kuma amfana, ba an yi rashi ba. Akwai voice note da na shayi da yawa a baya wurin jan hankalin 'yan uwa waɗanda suka fahimci wannan harka kuma suke samun alkhairi da ita akan mu haɗa muryoyi guri guda wurin jan hankalin 'yan uwa 'yan arewacin Najeriya da suke shigowa cikin wannan harka, don ya kasance suna fara ta akan tubalin da ya dace. Wato idan aka yi ginin tubali mai kyau, to zai kasance an samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Waɗannan basic abubuwa ɗin, tsakani da Allah, su ne abubuwa ɗin da muka fara da su. Kamar yadda na yi bayani, za a gani cewa akwai groups da dama waɗanda yanzu ake ƙoƙarin tunatar da 'yan uwa irin waɗannan basic abubuwa ɗin. Misali, idan muka ɗauka Special Tutorial, wanda yanzu ta koma Crypto and Tech Academy, da irin Thesis Global Services, da irin groups namu na Gabas Global Ventures, wallahi ba mu da niyya na mu creating channel na YouTube. Amma ganin yadda 'yan uwa sun karkatar da hankalinsu a YouTube channel don ganin wai su an ba su, yau su menene bukatan su? A'a, yau a ce ga wani project yana tashi, sai su je su yi investing, ko kuma a'a, yau ga wani project zai bada 1000x, sai su je su yi investing, ko kuma yau ga wani coin za a yi launching ɗinsa a wata babbar exchanger, sai su je su yi investing, sai a yi ta rasa kuɗaɗe. To me yasa ake rasa wannan kuɗaɗen? A'a, basic abubuwan da muka bari. To sai muka ga cewa a'a, bara mu zo da wannan channel don ƙoƙarin nusashe da 'yan uwa akan irin waɗannan basic abubuwa ɗin da aka bari.
Wannan dalili yasa za ku ga mun ɗauko lectures akan menene blockchain, menene cryptocurrency, waɗanne irin wallet ma ya kamata ko exchanges ka yi ta'ammali da su. Waɗannan abubuwa ɗin muka bari. Yanzu a irin lakcocin da muka yi ko kuma irin videos ɗin da muka fitar a cikin channel namu, da yawa na san misali in ka ɗauka magana akan wallet da exchanges, wasu da yawa ba su san meye ma bambancin wallet da kuma exchanger ba. Sannan wasu ba su san ire-iren waɗannan types of wallet ɗin ba. Most of us muna ɗauka cewa wallet ɗin da tafi kowace wallet security su ne irin su Trust Wallet, bayan kuma kai da kake da maƙudan kuɗaɗe, ajiya ma a irin Trust Wallet bata kamace ka ba. Akwai wallet ɗin da ake kira hardware wallet. Waɗannan hardware wallet ɗin suna nan irin su SafePal, irin su Nano X da sauransu, wanda mun yi bayani. Mutum in ya je bibi waɗannan videos namu zai ga wannan types of wallet ɗin, wanda wannan wallet ɗin, hardware wallet, su ne wanda suka fi kowane wallet security, kuma ba tsada ne da su ba. Yanzu kamar SafePal, wadda take sabon wallet ce, 2019 suka kirkire ta, kuma tana da advanced security abubuwa, kuma ba tsada ne da ita ba, bata wuce 41 to $49 ba, abin da bai kai naira 30,000 ba, 20,000 zuwa 30,000 za ka mallake ta. Kai da kake da kaya na miliyoyin kuɗi, ajiya a nan ita ce ta kamace ka, saboda ita ce take da security da tsaron da insha Allahu zai yi wahala a yi scamming ɗinka, a zo a samu access da wannan asset ɗin naka a kwashe su, ko kuma idan ka yi missing wani abu naka ka rasa su. Gaskiya is hardly. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu fahimci waɗannan basic abubuwa ɗin, ire-iren wallet da ma exchanges ɗin da ya kamata mu yi mu'amala da su. Sa'an nan ba wai mu tsaya a iya kawo mutane iya abin da yake cikin channel ɗinmu ba. Wannan ina magana ne ba wai ga iya channel ɗinmu na Gabas Global Ventures ba, a'a, sauran dukkanin channel na 'yan uwa da muke ƙoƙarin faɗakar da mutane, muke ƙoƙarin nusashe da su wannan hanya ta alkhairi ta samun dukiya mai ɗimbin yawa a zamanance. To ya kamata mu ɗau wannan salo ɗin na idan mun kawo mutane irin waɗannan bayanai ɗin a channel, su bi mu Telegram groups namu, za mu yi musu cikakken bayani na irin waɗannan abubuwa ɗin da muka kawo musu. Misali, waɗannan types of wallet ɗin, in muka ɗauka bayanin da muka yi akan blockchain da cryptocurrency, abu ne wanda lacca mai tsayi ta gabata, wanda muka ɗau tsawon awa 2 da mu da wasu guggun 'yan uwa masana kuma wanda suka samu alkhairi a cikin wannan tafiya, wanda suka fahimce ta, muka yi wa 'yan uwa bayani akan meye blockchain, meye cryptocurrency a fahimtar mu da kuma ilimin da muke da shi a ita wannan harka. Sannan yanzu kamar wannan wallet ɗin da muka kawo mutane a channel namu, insha Allahu ina ga a yau Lahadi ne za mu yi wa mutane bayani in details a cikin group na Telegram group ɗinmu. Kuma haka dukkanin wani abu da za mu kawo wa 'yan uwa na bayani a cikin channel namu, za mu je mu faɗaɗa bayanin shi a cikin Telegram group namu. Saboda haka ya kamata 'yan uwa idan suka yi subscribing a channels namu, to su yi ƙoƙarin bin waɗannan Telegram groups da sauran social media handles namu, domin nan ne za mu riƙa cikakken bayanai akan waɗannan abubuwa ɗin da muka kawo, yadda mutane za su fahimce su, ya kasance sun bi turba da ta dace don ganin sun samu alkhairi a wannan hanya ɗin. Gaskiya gaskiya wannan abun yana sanyawa ina jin wani irin abu a raina, irin yanda ni na sani cewa a cikin wannan harka ɗin babu komai a cikinta sai alkhairi, amma da yawa sai gashi yan uwa suna rasa kuɗaɗensu, wasu ana scamming nasu in sun tara kuɗaɗen, saboda ba su san wasu right hanyoyi da za su je su ajiye abubuwansu ba. To dan Allah dan Annabi ina kira mai yan uwa sababbi a harka ta cryptocurrency da ma waɗanda suka yi nisa ba su fahimci waɗannan basic abubuwa ɗin ba, su yi ƙoƙarin bibiyan ire-iren media handles namu da channels namu domin fahimtar waɗannan abubuwa ɗin, domin kuwa ba san ranmu bane ba ya kasance wannan harka ɗin mu ba abin da muka sani a cikin ta in banda alkhairi, amma wasu suna faɗuwa, suna rashi. Tabbas babu wani harka da babu faɗuwa a cikinta, amma fa wannan harka ce wanda daga zaran ka fahimce ta, wallahi akwai da yawa waɗanda na shayi ma bayanin blockchain da cryptocurrency, idan za su fara harka ɗin sai su ce, "Ah, to ai su ba su da damuwa a cikin faɗuwan wannan harka ɗin." Me yasa? Saboda abu ne wanda idan fa ka yi investing a wannan right project ɗin, wato project ɗin da ya kamata, project wanda yake amsa sunansa da suna project, ba Ponzi scheme ba, ba pump and dump scheme ba, wanda da yawa wasu ba za su iya tantance maka irin waɗannan project ɗin ba. In dai ba irin waɗannan project ɗin kai investing ba, to project ne wanda ko da fa ya faɗi to kuma zai yi recovery. To amma akwai fa wasu businesses waɗanda suke physical businesses da dama, waɗanda da zaran ka faɗi to kayi asara kenan, ba za su taɓa dawowa ba. Misali, ba wannan misali ne zan bamu, da yawan business, physical businesses haka suke. Let's say yanzu kana sayar da kayan miya, idan ka siyo kayan miya sai yau ba a sayi kayan miyan nan ba, Ko gobe ba a siya ba, to fa idan baka sayar da shi ba, asara za ka yi. To da yawa yawan abubuwa haka suke, ko dai ka karya ka sayar ko kuma ka yi asara. Amma a cryptocurrency idan ya sauka, matukar project ɗin da kai investing project ne mai future, project ne mai kyau, wanda ka san hanyoyin tantancewa ka tantance shi, to idan fa kai investing, idan ya sauka kai kuma ya haƙuri, to ɗan kwanaki kaɗan ne zai yi recovery, ya ma kuma zo ya wuce wannan farashi ɗin da ka saye shi a kai, ya ɗora maka da riba. To kun ga kenan ashe babu tashin hankali a cikin wannan business ɗin. Kawai dai ya zo da abu tabbas na zaka iya faɗuwa, zaka iya cin riba, amma idan ka bi hanyoyin da suka dace, ribar ita ce, da kuma haƙuri. To ya kamata mu tashi kuma mu tsaya kuma mu fahimta cewa irin waɗannan videos ɗin da ake yi wai 10 minutes, 13 minutes a YouTube channels ɗinmu, wai sai ga kai ba za ka iya tsayawa ka kalle su ba. A'a, ka fi son wasu videos da za a yi ma tsawon minti 3, a gaya maka cewa ga wani coin can za a yi launching a wata babbar exchanger, ka je ka yi investing, kuma ka yi investing ka faɗi. Akwai wani voice da na yi na tsawon mintuna 7 ne akan irin waɗannan abubuwa ɗin da suke faruwa akan wani coin da aka saka recently a Binance, wanda zan haɗa wannan voice ɗin da wannan voice note ɗin da wannan bayanai ɗin, insha Allah in tura, ba don komai ba sai dan yan uwa su ƙara fahimtar abubuwa ɗin, kuma su yi ƙoƙarin gaskiya bibiya bibiya su fahimci waɗannan basic abubuwa ɗin da muke ƙoƙarin nuna wa mutane. Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya yi mana jagoranci. Ga waɗanda suke sababbi a wannan channels namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su kuma danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayanai da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, su kuma danna mana alamar liking akan wannan bidiyo idan har ya burge su.